Shirye yake da ya yi shi a wannan tafiya 100%. Yankin Gusau ta biyu, ka sani mai girma Kantoma, ka shiga babu wat inda baka shiga ba. Ka san al'ummar da aka gare mu, kuma ka san abin da ake yi, kuma ka san wannan yanki yanki ne na APC. So don haka mai girma Kantoma, in ka isa kai kake kusa ga wayannan mutane, tun daga shi mai girma Matawalle, shi mai girma ya zai ka tabbatar musu da cewa mu a Gusau ta biyu wallahi mun shirya, babu gudu babu ja da baya. Mun tabbatar cewa da ikon Allah da izinin Allah subhanahu wataala jam'iyyar APC ta samu nasara 100% a wayannan mazaɓu. Da Gusau ta ɗaya da Gusau ta biyu abu guda ne. So amma sai mun haɗa kai mun tabbatar da lallai abun guda ne, mun yi aiki tare domin cimma nasara. To insha Allah, in Allah ya yarda, wannan tafiya da muka ɗauko tafiya ce da tun da aka fara tafiya ba za a ga cewa, za a ga cewa tafiya ce da ba a taɓa yin irin ta ba, domin mun mata shiri da tanadi da tsare-tsare na musamman wanda za mu shiga mu tuntuɓi al'umma mu nemi goyon baya. An ci duk yadda kake da kyau ka ƙara da wanka. Duk yadda muke da muka ganin muna tare da al'umma, to dole sai mun ƙara shiga al'umman nan, mun nemi haɗin kai, mun nemi goyon baya. Babu ƙarya, kowa ya yi gani yanzu jihar Zamfara babu zancen ka zo ka yaudari al'umma ka ce musu kaza, don an yi 2023 an ga abin ta haifar. Don haka da ikon Allah wannan gwamnati 2027 ko da 11 da ta yi mun kawar da ita, mun canza ta. Rahmanir Rahim. ‘Yan uwana shugabanni da membobi, abokanai, ‘yan gwagwarmaya da Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu a wannan wuri, ina muna sallama ta addinin musulunci cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, mai iko akan komai, mai kowane lokaci, da Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu a wannan rana, a wannan wuri wanda muka haɗu domin ƙaddamar da wannan sabuwar tafiya da muka ƙirƙiro da ita daga yankin Gusau ta biyu mai mazaɓu guda shida, wanda suka ƙunshi Mada, Wonaka, Ruwan Ɓori, Wanke, Magami da kuma Rijiya. Alhamdulillahi, wannan tafiya kamar da kowa zai gani ta Gusau Youth Movement in support of Matawalle and Yazid Shehu Dan Fulani 2027. Babban makasudin ƙirƙiro da wannan tafiya abubuwa ne da suka ƙunshi abu ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu. Abu na farko, mun ƙirƙiri wannan tafiya ne domin tabbatar da tun daga matakin a mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zuwa a ɗan takarar gwamna zuwa dukkanin wasu kujeru da muke da su a wannan jiha, aka nuna wa matasa darajarsu da mahimmancinsu irin lokacin mai girma Bello Muhammad Matawallen Maradun. A misali na farko da zan bayarwa misali ne akan kaina, ni kashin kaina. Allah ya sani mai girma Matawalle ya mutunta ni, mun yi mu'amala da shi ta ni da shi ta wasu ma al'umma baki ɗaya. Ya man matsayi na mataimaki na musamman a lokacin da yana gwamna, wanda ya bani dama fiye da tunanina, kuma ne amfani da ita daidai abin da nake iya yi. Kuma bayan wannan, ni ƙashin kaina na zauna da mai girma Matawalle, daga ni sai shi sai wasu al'umma daga wannan yanki, na kai mai su, ya gana da su, kuma nan take ya ƙara ba su matsayi na mataimaki na musamman gare shi, wanda ba a yi sati ba wannan appointment nasu ya hito, kuma ni na kai mai su. So kun ga duk yadda ake muhimmantawa ya muhimmanta mu. A tare da ni nan, sakataren wannan ƙungiya shi kan shi mataimaki ne ga mai girma tsohon gwamna a lokacin da yana gwamnan jihar Zamfara. Kuma har yanzu nake muku wannan bayani, mai girma Matawalle, ko da Allah ya sa muka samu jarabawa da muka samu ya zama minista a wannan ƙasa, bai yadda mu ba. Wannan mu'amala da muke yi da shi ta mutuntawa da girmamawa, wallahi har gobe muna yi tare da shi. Muna iya kiran shi mu gaishe shi ko mu ba da shawara ko mu kai wani ƙorafi kuma a yi nan take. So wannan shi ya ba mu damar cewa ya kamata a abin da ya faru 2023 Mun iya ƙoƙarinmu, amma Allah ya nashi iko kuma mun ɗauki wannan. So yanzu mun shirya mu mai da biki ne akan abin da yayi muna, don mu har yanzu mu yake bi bashi. So shi yasa muka ga cewa babu abin da za mu yi yanzu, lokaci yayi da za mu ƙara shiga cikin al'ummarmu, don dama cikin su muke. Kowa ya san ni, har gobe da jibi ina iya shiga gari na duk da matsala da ake ciki ta insecurity. Kuma ko 2023 da muka samu matsala, shi gwamna mai ci yanzu ya yaudari al'umma ne, ya musu ƙarya da harkar tsaro. Mun je lokacin ana zaɓe, babu abin da ake faɗi, an yi amfani da 'yan sa kai, an ce in sun zaɓi jam'iyyar APC ko gidajensu ba za su koma ba. An yi musu barazana, wannan abin shatta musu da hankali yasa sun ka kasa zaɓen jam'iyyar APC. Amma dai a yanzu to alhamdulillah, ya yi abin da ya yi kamfe da matsalar tsaro. Yanzu ko su talakawan jihar Zamfara sun gani ba abin da yake iya yi sai yawace yawace, sai ƙaryayyaki da ake ma talakawa. Mu kowa sama mutanen ƙauye manoma muke, sai da zaman lafiya kuma muke iya noman nan. To babu zaman lafiya, sannan taki da ya ce zai ba manoma, al'ummar jihar Zamfara sun sani, har inda nake magana a yau, tun da ya hau gwamna bai taɓa ƙaddamar da ba da taki ba sai bayan damuna, har wasu ma fara cire kayan gonarsu. So wannan don haka shi yasa muka ga cewa za mu zo yanzu mu shirya mu shiga mu ƙara nemo mai girma minista al'umma da kuma mai girma yanzu Shehu Ɗan Fulani. Mai girma yanzu Shehu Ɗan Fulani, kowa ya gani al'umma su suke suna tilasta shi ya fito ya nemi takarar kujerar a wakilcin Zamfara ta Tsakiya, wato sanata kenan, wanda a yanzu ma abin da yake yi kowa ya san in kujerar sanata akwai sanatan da yana na a wannan kujera bai yin abin da mai girma da Shehu Ɗan Fulani yake yi a faɗin wannan jiha, ba wai a Zamfara Central kaɗai ba. So shi yasa muka ga cewa tun da mu ma an mutunta mu, to menene muke iya yi? Babu abin da muke iya yi mu mai da wannan mutunta, mu mai da wannan biki, sai dai mu shiga mu fita, mu yi amfani da lokacinmu, mu yi amfani da abin da muke da shi da ƙarfinmu da mu'amalar mu ga al'umma, mu nema ma mai girma Matawalle al'umma domin manufanmu ta 2027 insha Allah, idan Allah nuna muna ya dawo aka tsayar da shi takarar gwamna a wannan jam'iyya ta mu ta APC, to da ikon Allah tun ƙarfe 11 mai girma Matawalle ya zama gwamnan jihar Zamfara in Allah ya yarda. Masu girma shugabannin da suke a wannan wuri, musamman mai girma kantoma na karamar hukumar mulkin Gusau, alhamdulillah matsayin mahaifi yake gare ni don aminin mahaifina ne, kuma shi kan shi ina zaunawa da shi in nemi shawarwari da suka jibanci siyasa, ya bani shawarwari kuma ya yi amfani da mai girma Aliyu Bike da sauran shugabanni irin su ɗan mai gani da suka wannan wuri da tsohon kantoma kuna a wannan wuri. Muna da ba ku tabbaci duk al'ummar da kuka gani nan mun ɗan kira al'umma ne saboda matsala ta insecurity, shi yasa muka ce a zo kowace mazaɓa ta ba da wakilci na mutum biyar biyar. Idan muka kaddama a wannan wuri za ku gani daga nan ku sa ido ku ga me muke iya yi a wannan tafiya. Ba mu ƙirƙiro wannan tafiya ba don neman suna ko don neman kuɗi, don yanzu ba neman kuɗi ake yi ba, neman nasara ake yi. In an ci mana nasara to wannan za a yi tunanin a ci amfanin wani nasarar da aka yi aiki aka samu. Amma dai yanzu lokaci ne da za mu yi amfani da lokacinmu da ƙarfinmu da abin da muke iya yi domin tabbatar da nasarar mai girma Matawalle. Mai girma Matawalle babu wanda ya cancanta jam'iyyar APC yau ta duba ta tsaya takara wanda ya kai shi, domin shi ne yake iya ɗaukar kowa, bai nuna ɓangaranci, bai nuna gidananci, kowa a jam'iyyar APC ya ɗauke shi abu guda, kuma kullum haɗa mana yake yi kada mu yadda mu ce gidan wani gidan wani, APC guda ce. So muna da yaƙini kuma muna kyautata mai zato, kuma mun ga yadda ya yi mulki a 2027 a 2029 zuwa 2023. Don haka shi yasa muke fatan jam'iyyar APC ta duba babu wanda ya cancanta a tsayar takarar gwamna a wannan jiha wanda ya kai mai girma Matawalle, domin zai iya ɗaukar kowa cikin ma ɗauka yake. Haka kuma idan muka dawo a wannan kujera ta Zamfara ta Tsakiya, mai girma yanzu Shehu Dan Fulani kullum cikin hidimta ma jam'iyya yake. So muna kira ga jam'iyya, uwar jam'iyya ta jihar Zamfara, da ta dubi wannan matashi. In ta yi mu matasa mu an kai ma, ba yanzu an kama ba, don yanzu bai zo neman kujera ba don neman arziki. Duk irin arzikin da ake nema Allah ya ba yanzu shi, kuma amfani yake yi da shi wajen gina al'umma, wajen gina jam'iyya.
Tun da zai ya shigo siyasa da abu ne ya shigo, bai shigo ba sai da ya shigo da abu ne ya shirya yamma jam'iyya hidima. So don haka irin wannan shi ya kamata a ɗauko a ba dama, domin in an bashi al'umma aka bawa. So abu na gaba shine wannan tafiya mai girma a Kantoma, a tsohon chairman, kusan kai ne wakili na mai girma sanatan gobe insha Allah ya zashe wa dan Fulani. Kafin a haɗu wannan wuri na yi magana da shi mai girma ya zashe wa dan Fulani, na mishi bayani akan wannan tafiya, kuma ya ba mu dama ya tabbata cewa duk abin da ake nema. Abu na kusa ga ƙarshe, mai girma shugabanni da suke a wannan wuri da dukkanin membobi da suka zo wakilci daga Gusau ta biyu, abin da zan ce muna da kira gare mu, ni dai tsakanina da Allah da na ƙirƙiri wannan tafiya, wallahi na ƙirƙire ta ne da zuciya ɗaya da manufar nasarar jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Babu wata jam'iyya da nake son al'ummar mu su zo a yi bayan APC. Duk wanda jam'iyyar APC ta tsaye za mu goya baya, domin yanzu nasara a gabanmu ba faɗa ba. Zancen wani hayaniya a cikin jam'iyyar APC wannan ya kau, kamar da shugabanninmu mai girma jagora Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto da mai girma minista Bello Muhammad Matawallen Maradun kullum suna kira gare mu, kuma mun ga abin da suke yi. In za su yi abu kai tsaye suke yi ga jam'iyya. So mu ma dole ne mu tashi tsaye mu mai masu da biki, don mu yanzu mu suke bi bashi ba mu muke bin su ba. Da izinin Allah, da ikon Allah, da yadda Allah, 2027 yankin Gusau ta biyu, mazaɓun ga guda shidda, Madawo na Karuwan Ɓore, Wanke Magami Rijiya, da ikon Allah jam'iyyar APC za ta samu gagarumar nasara. Kuma za mu je mu tunkari shugabanninmu da suke a wannan mazaɓu, za mu tunkare su mu gabatar musu da wannan tafiya tamu. Wannan tafiya ta matasa ce, matasa kuma kowa san su ne kan gaba a kowace irin al'amura. Don haka za mu je mu tuntuɓe su, mu gaya musu manufofinmu, mu nemi su ma haɗin kansu da goyon bayan su. Insha Allahu 2027 ta APC ce. Kuma mai girma Matawalle muna fatan in Allah subhanahu wataala ya nuna mu da an tsaye da shi takara, muna mishi albishir da cewa wannan yanki da Gusau ga baki ɗaya jihar Zamfara, da ikon Allah ana nan jira ɗaya muke yi. Wallahi ruwa sun kai rana. Mai girma minista, ko baka dinne takara, to wallahi mu muna kira gare ka daga shigo ga dangadan ka neme ta. Wallahi al'umma suna cikin yanayi. Jihar Zamfara kowa ya ga halin da muke ciki, wallahi kowa ya ga halin da muke ciki. Yunwa ta yi yawa, babban bala'in ma babu tsaro. Tsaron da an kamu da ƙarya da shi wallahi babu shi, babu shi. Ba abin da ake yi sai yawo, sai kashe kuɗin mu. Amma kuɗin ma inda a ce cikin jiha ake kashe su, to ƴan wata jiha an ka ɗauko an ka ba su dama, suna nan ƴan jam'iyya ta masu gwamnati sun zama ƴan adawa. Mu ba mu da mulki, amma ni'imar mulki wallahi tana gare mu. Babu ɗan APC za ka gani ka gari gashi yage ko babu shawa, wallahi kullum cikin sai dai mu ce alhamdulillah. Bisa wannan nake ƙara godiya ga dukkanin shugabanni da suka amsa wannan gayyata da kuma sauran membobi da abokai na 'yan gwagwarmaya. Na ga shigowar mai neman takarar Gusau ta ɗaya, Honorable Abdul Bala Gusau. Muna godiya da mutuntawa da kulawa da girmamawa da aka yi muna domin ƙaddamar da wannan tafiya. Kamar da nace, wannan tafiya yanzu a saurare mu, a kallace mu, a ga menene muke iya yi, me mun ka shirya. Insha Allah ina da yaƙinin duk mutanen da muka ɗauko, tsarin da za mu yi tsari ne da jam'iyyar APC gabaki ɗaya ta jihar Zamfara za ta yi alfahari da ɗiyanta da za su yi mata aiki a yankin Gusau ta biyu, ma da wuna Karuwan Ɓore, Wanke Magami Rijiya. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya ba mu cikakkiyar nasara, ya zama gatan mu, ya zama jigon mu. Allah sa 2027 jam'iyyar APC ta samu nasara tun ƙarfe 11. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Cikakken dogon jawabi kenan daga shugaban wannan tafiya, Allah ya saka da alkhairi. A kafin mu ba manya-manyan baki dama waɗanda su za su ma tofa albarkacin bakin su kamin yin addu'a, za mu yi amfani da wannan dama mu ƙara yi ma mai girma Honorable Abdul Bala Gusau, wanda ke neman takarar shugabancin a kujera ɗan majalisa ta ɗaya. Allah ta'ala ya ba da nasara. Za mu kira mataimakin ciyaman na wannan ƙungiya, duba da irin time ɗin da ciyaman ya ci wannan shi ya ɗan zo ya.